A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Ba shakka mu da muke ganin wannan Twitter ranmu ɓace yake, don saboda musulmai akan rarrabewar da suka yi kansu sun dawo kuma suna jan mu akan Salatul Fati, abu wanda shekaru wajen 60 da suka huce aka yi magana a kan shi, kuma har yanzu akwai waɗanda ba mu sani ba ko sun yi karatu sun gane abin da ya kamata a ce game da Salatul Fati. To, duk wani abu dai yan uwana musulmi, mutum wanda yake so ya yi bacci mai daɗi, to lalle ne ya riƙa karatu akai-akai, ba kurin karatun littafi guda ɗaya ba, a'a, ka ta karatu awa nawa a rana guda. Mu da mun yi ritaya muna karatu kamar awa 16 a rana guda, ko ma hin haka ma. Shin wai ina ruwanka da abin da bai dame ka ba? In kai ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, kai ka ce kai ɗan izala ne, shin wai duk ina makomarku? Cikin ku gobe Juma'a wani ne zai sallar Juma'a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta da mu da shi akan jagoral kiran sallan Jibrilu, Israfil da limancin Mika'ilu? Wa zai yi shi? Shi idan wannan magana gaskiya ce cewa da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mika'ilu ya mana limanci, don Allah yaushe ne za a canza ta? Wanda ya canza wannan lokaci ina sakamakonsa a ranar tashin kiyama? Wannan duk maganar banza ce. Da 'yan izala ɗin da 'yan ɗariƙa ɗin duk sun kauce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Inda suna karatu da za su ga wannan abin mamaki a cikin Tanbihul Gafili. An ce mana an tambayi Lukman Alhakim, lima bima nalta ma nalat, yaya aka ka samu wannan mukami, wannan falala daga Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ya ce bisidiƙil hadith, da ganganta abin da na ji, kamar sai da na Abubakar Siddiq, ai abin da ya shafi kowa da kowa bai taɓa gardama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai taɓa shakkar shi ba. Wa ada'il amana, amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ya cika ta. Ku ina amanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baku na cewa lalle ne ku zaɓi shugaba akan yadda sahabbai suka zaɓi Sayyidina Abubakar? Akan wani ishara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine zai limancin sallar azhar. Umar ibn Khattab ya zo ya yi ta, manzon Allah gwada cewa Umar ba kowa ne ba, shine manzon Allah wani, kuma tilas kowa da kowa ya bi umarninsa. Ku 'yan izala da 'yan ɗariƙa, wani ne shugabanku? Da Allah 'yan uwana musulmi, idan muna so mu zama musulmi, ku tabbata cewa akwai wanda zai gaya muku gaskiya, ya rage gare ku, ba kin ku ba. Wannan abu tilas ne. Ba za ka ce ashhadu an la ilaha illallah ba wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ka ce ba za ka faɗi gaskiya ba. Ƙarya kake, wallahi ba ta da wani amfani.
Wa tarak ma la ya'nini, na bar abin da ba ruwana da shi. Kai ɗan Izala, ina ruwanka da ɗan ɗariƙa? Kai ɗan ɗariƙa, ina ruwanka da ɗan Izala? Ɗan ɗariƙa ba wani wanda ke magana a cikin Twitter. Ban yi tsammani ba. To amma ko ɗan Izala, ina ruwanku? Me kuka mana na musuluncin? Me kuka mana? Duk ɗan Izala na san asirinsa. Ya ce malam Gumi ɗin wane ne shi? In malam shi malami ne, su ma malamai ne. Duk mun ji abin da suke mashi na wulakanci. Sai a zo a burge mu. To wallahi ku tashi musulmai, ku tashi mu faɗa da kanmu. Ku tuna fa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi faɗa ne da mutane da Qurayshawa, da dangin shi fa ya faɗa, ba da wani mutum ba. To mu bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum.